Ai wannan sunna ce dama ta rayuwar ɗan adam. Domin dama Allah ya mana bayani cikin Suratul Ma'arij, sura ta 70, aya ta 19 zuwa 20 zuwa 21. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, Innal insana khuliqa halu'a, iza masahu sharru jazu'a, wa iza masahu alkhairu manu'a. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana, innal insana, lallai shi dai mutum, kulika halu'an, mai handama ne da babakere. Mutum ɗaya sai ya danna abin haƙƙin mutum 100,000 bai damu ba, ko kaɗan a zuciyar shi bai jin damuwa. To kaga idan ana irin haka wasu za su shiga takura. Lokacin kuma da jarabta ta zo, iza masa husharu jazu'a, lokacin da wata jarabta ta zo ta musifa ta jikin shi ko ta gari, zaka ji ɗan adam kowa kawai raki yake yi, babu wani wanda zaka ji yana tawalu'u a cikin magana, yana sassauta abin. Sai dai wancan faɗa ma wancan, wancan faɗa ma wancan, kuma da babban murya kowa yake faɗi kai tsaye kawai kamar irin ya isa dama ya faɗi abin. Wa iza masahul khairun manu'a, Allah ya ce wa iza masahul khairun manu'a, kuma lokacin da alkhairi ya zo sai ka ji shiru ɗan adam tsit, za ka ji shi yanda aka dinga yayata waccan jarabtar, wane gaya ma wannan, wane gaya ma wannan. To wannan alkhairin in ya zo shi kuma ba za a faɗi ba. Domin me? Wasu domin abubuwa uku. Wani yana tunanin idan wani alkhairi na kuɗi ya samu, kada 'yan rance su ce ba ni, kada 'yan maula su ce ba ni, kada waɗanda suke da haƙƙi a tattare da shi ko da ba su tambaya ba dama haƙƙinsu ne dole ya ɗauka ya ba su, su kuma su sa rai an samu fatahi, suna sa rai a ba su haƙƙinsu, to sai ya tattara ya shiru saboda handama irin na ɗan adam. To wannan ɗin ba daidai ba ne.